Ina kwana Hajiya?
Lafiya.
Ina kwana Hajiya?
Lafiya, an tashi lafiya. Hajiya, lafiya na ganki haka, me yake faruwa ne?
Wallahi na tashi yau bana jin daɗin jikina.
To, ai na gan sai ki koma ki kwanta, zuwa anjima za ki ji ƙarfi a jikinki ai ko? Ni zan fita gurin sana'ata sai dan na dawo. Allah ya kyauta. Said, ka wajen mamanka sai na dawo ko? Ka wajen mamanka.
Ka ce a dawo lafiya. Ce mishi a dawo lafiya.
A san nake ina gaya maka, idan matsalar haihuwar nan ba daga gare ka ba ne, ina ganin ya kamata ka ƙara aure. Domin ina ganin zama haka kuskure ne. Ya kamata a ce a ƙara aure ko da Allah zai sa ya katari da samun magaji. Dan ba za ka bar ra'ayin matarka ba, saboda ra'ayin matarka ba shine ba.
Alhaji Umar, ni sai na ganin baka san irin zaman da muke yi da Bilkisu ba ne. Da ka san irin zaman da muke da ita da baka faɗi wannan magana ba. Kwata-kwata ma fa ni abin da na fahimta shine Bilkisu ba ta son kishiya. Kuma a yanzu idan zan bijiro mata da maganar kishiya, ranta in yi dubu sai ya ɓaci. Ni kuwa akan ran Bilkisu ya ɓaci, gwara in mutu babu haihuwa.
Wannan shine babban matsalar. Dan a halin yanzu idan ta Allah ta kasance da kai, ka ga matarka daga ta gama ta kaba za ta ɗauki wannan dukiya ta je ta auri wanda take so. Bayan kuma ta auri wanda take so, ina tabbatar maka ba lallai da su tuna da kai ba, barantana har su dinga maka addu'a. Sannan shi wannan yaro da kake so ka buɗe mai account da naira miliyan 100, idan fa har iyayensa na raye, to dole sai ya fifita su fiye da kai. Idan kuma ta Allah ta kasance da kai, to tabbas ba lallai ne shi ma ya tana da kai bai dinga maka addu'a.
Aure.
Ƙarin aure kuma?
Kar ki daga hankalinki Hajiya. Na yi alkawarin ƙari akan kulawar da nake miki a baya.
Ba na so, wallahi ba na so.
Hajiya. Hajiya, lafiya za ki tashi tsakar dare irin wannan ki dinga rusa kuka? Ok. Yanzu Hajiya, akan na ce zan ƙara aure shi ne za ki ta ɗaga hankalinki ta zubar da hawaye haka?
Ba haka ba ne. Na riga na san dole haka za ta faru. Tunda kana buƙatar haihuwa. Ni kuma Allah bai hore mu.
Kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Matsayinki yana nan a cikin zuciyata har abada, ba zan taɓa sauya miki ba. Kuma ba zan taɓa yadda matar da zan auro ta zo ta raina min uwar gidana ba, wannan ba zai yiwu ba.
Ɗan adam yana sauyawa a kowane lokaci.
Kin ga Hajiya, ki haƙuri, ki kwanta ki bacci, ki daina ɗora wa kanki damuwa irin wannan da yawa.
To ba za ka aura? Ka faɗa min wacce za ka aura.
Hajiya, kin san dai babu yadda za a yi a ce zan yi aure biki san matar da zan aura ba. Amma ina mai roƙon ki ki danna zuciyarki. Ni da kaina zan ɗauke ki in kai ki inda take domin ku gana idan lokacin ya karatu.
Ko Hajiya, na ga kwana biyu gaba ɗaya kin canza?
Lafiya ƙalau Indo. Wata matsala ce da yau take damuna, amma ina so ki bani shawara. Zauna. Indo, sanadiyar rashin haihuwata, Alhaji wai zai ƙara aure, wai kishiya zai mun.
Yau mun shiga uku, shikenan mun fito rana. Yanzu Alhaji wai bashi wannan shawarar?
Namiji kenan. Ai duk wanda ya ce namiji uba ne, zai mutu maraya. Ni na san damun wannan ranar za ta zo, tun da ya san bana haihuwa.
To, Hajiya, ke me kika ce masa?
Ni ban ce mishi komai ba, amma ni gara ya sake ni kawai. Saboda ni ba zan iya ganin Alhaji ya shiga cikin turaka da wata mace ba ina cikin gidan nan a zaune. Ba zan iya ba.
Hajiya, kar ki haka. Ki zauna komai wuya komai daɗi. Kar ki sake ki bar gidan mijinki.
Ba zan iya ba. Gwara kawai ya sake ni in huta. Ba zan taɓa iya zama ba wallahi.
Ki yi haƙuri, Hajiya.
A'a, ki ƙyale ni kawai. Gwara ya sake ni, ki ƙyale ni. Ni na san masifar da nake ciki.
Malam, addinin musulunci babu wani ɓoye-ɓoye. Ka fito ka gaya mata gaskiya halin da kake ciki. Duk abin da zai faru ya faru. Na san kuma ba ma abin da zai faru insha Allah. Kuma za ka zo ka min bayani.
Alhaji, ina tsoron wani abu. Amma kana ganin babu wata matsala, musamman idan Bilkisu ta ji wannan al'amari?
Babu wani matsala da ka je ka aure wacce ba ta san dawar garin ba fa. Ai gwara ka je ka aure wacce ka san ido da ido.
Gaskiya ne. To gaskiya Alhaji, ina ganin zan jarraba, sai dai kawai ka tare da addu'a Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Malam.
To.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya ba mu sa'a. Bismillah, an kawo nama sai surutu kawai muke.
Wallahi. Wallahi. Ai wato da gidan gonar ka nan.
Kuma saurari. Indo, kuna kallon TV ne?
Eh.
Indo, ina son ki bani shawara ne. Yanzu ya dace a ce kamar ni a ce bani da magaji?
Gaskiya bai dace ba kuma bai kamata ba.
Haka ne. Yanzu misali idan na ce zan ƙara aure don na samu haihuwa, na yi rashin kyautawa?
Ba ka yi ba.
Yawwa Indo, yanzu kika zo daidai gurin. Dama abin da nake son ji kenan. To a yanzu na yanke shawarar ƙara aure, kuma na yi ƙuri'a, ƙuri'ar ta faɗo kanki. A'a, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. So nake ki je ki shawara daga nan zuwa gobe. Idan shawarar da kika yanke ta yi daidai da za ki aure ni, ki sanar da ni zuwa gobe. Zuwa gobe, duk shawarar da kika yanke.
Ku raina wayo? Ni za ku raina wa hankali?
Wace ce Indo? Wace ce ke zargin ta kashe mijinta?
Ba zargi nake ba ranka ya daɗe. Duk abin da ya faru akan idanuna. Ina da hujja akan abin da na gani. Ga ta can.
Provost, arrest her.
You're under arrest.
Saboda haka ne.
Da za ki riƙa kina shin aure ba. Domin mutum baya mutuwa sai lokacin sa yayi. Kowane musulmi ya san wannan. Don abin da kika aikata shirme ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu al'ummarsa mu yi aure mu hayayyafa don yayi alfahari da mu ranar alkiyama. Amma ke gashi kin hana shi yin aure. Kuma yayi umarni da taron samari da su yi aure idan kana da iko. Sai dai idan baka da halin yin hakan, ya umarce mu da mu dinga yin azumi don mu dinga kama bakinmu. Amma ke gashi yaron nan yana da halin yi kuma ya yi niyyar yin auren nan, amma kin hana shi. Ko ba mu haka ba, idan kin hana shi yin auren nan, za ki hana shi neman matan banza ne? Ko da ma haka ta faru, me kenan kika aikata? Kin hana mutum sunna, kin bari ya aikata zunubi. Don haka, ki tubar wa Ubangiji don kin so ki aikata zunubi. Shi ma ɗan naki, ki nemi yafiyarsa don yana da haƙƙi a kanki.
A kawu, na yafe mata duniya da lahira.
Na gode.
To shi kenan, Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ka tallafe ni ka duka bar ni na sha wahala ka ji sahibina.
Na riƙe.
Rike amanar zuciyata ga da gare ka zo don ka duba. Ka tallafe ni kar da ka bar ni na sha wahala ka ji mai suna.
Rike amanar zuciyata kin ga ashe sona da daɗi. Haka in na samu kusancin dacewa da ke zan ji daɗi. Daga nan sai ki amshi yau buƙata ta a cikin muradi. Ashe a zuciyata ke na fi ƙauna ki zauna sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Lamarin kashi na iya duba ka ji batuna tun da farko. Fata na gari lamiri Allah ya sa na dace da baiko. Saƙon ka ta kwana yau na farto ma na bashi fifiko. Farin cikin masoya ka so mai son ka kamar ba a rabe ba.
Zainab. Bismillah. Ashe kina nan?
Ina nan.
Ai na ɗauka ba kenan. Kin koma wajen antin taki a can Abuja kamar yadda kika gaya ba.
Ban tafi ba, ina nan.
Allah sarki Zainab. Ya garin?
Gari alhamdulillah. Dama wajenka na zo, domin ranar na ganka da wata, kuma bata kai ni komai ba.
Dama a guri na ai babu wacce za ta fi ki. Amma kin san wani abu ne Zainab? Me na faɗin wannan maganar ke da kika ce kin daina yi ne?
Tun fil azal ban taɓa gaya maka wannan maganar ba. Domin kai ne ka guje ni. Ka rabu da ni akan dalilin da ban san da shi ba.
Yanzu idan na ce miki a shirye nake zan aure ki ban makara ba?
Baka makara ba, domin har yanzu da damanka a hannunka.
Ba fa da wasa nake ba, da gaske nake ba.
Ni ma da gaske nake.
Shikenan.
Zan so sanin dalilinka, ka bar ni dole zan kuka. Eh, yau ka saka ni a ruɗani, kar kirkitan tunanina. Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina. Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka. Eh, mene kake guduna? In ka bar ni kayi ɓarna. Rabuwar muna da zafi ta kan sa yi zubar hawaye. Dan tsaya ka bar guduna, wai go taho gurina. Tsanani na san ka zuci har ya sani na yi maye. Kai ne abin tunanina.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina.
Gashi ka guje ni ina kuka, na kasa gane dalilinka.
Zan so ki gane dalilina, lamari na so da akwai manufa. Ko babu so yan uwantaka za ta sa na zamto miki rumfa. Yanayi na kyanki na tsarin ki sai kin ado ma na tamfa. Mai zai hana ni na karɓe ki in ban da samun